Wannan salatin ka in kai ba mala'ika ne ke kullum manzon Allah ne. Da haka ka kiyayi ranar Juma'a a gurin Allah. Rana ce mai girma a gurin Allah. Saboda ka alazumci da iyayen mu ran Juma'a ko fita ba sa yi wallahi. Ka duba ka gani iyaye na da da nake gaya maka, in Juma'a ta yi wani tun ƙarfe 10 zai tafi masallaci. Wani a nan zai sauka alƙur'aninsa, wani a nan zai yi kaza, wani a nan zai saukar da la'irinsa, wani a nan zai da la'ilin Hassan da Husaininsa, wani a nan zai yi kaza ɗinsa. Komai sun yi naka da ibada. Kai ma in shekarar ka 40, baba ka duk ranar Juma'a sai ta maka wanka, ta sa ma sabon kaya.
Na'am.
Ta sa ma kwalli, ta sa ma turare.
Haka.
Duk ranar Juma'a. Kai me yasa baka yi wa 'ya'yanka yanzu? Kana ma nuna musu Juma'a? Saboda kai ma baka santa ba, baka san darajar Juma'a ba. To wallahi iyayenmu in Juma'a ta yi, wani idi ne na sallah ake yi, sai an canja abinci. Ko a ƙauye ake, sai an canja abinci ranar Juma'a. Duk Juma'a sai an canja abinci a gida. Mu haka muka ga iyayenmu suna yi saboda alfarmarta kuma.
الوقت قرب.
Dan haka alƙiyama ma ga ta nan ta matso.
أشكركم على حسن الاستماع.
Ko kuma a lokacin arba lokaci yana matsowa, in ji Shehu Ibrahim sanda yake gabatar da wannan huɗuba.
Na'am.
Sai ce ashkurukum, ina gode muku ala husnul istimai, Hausa wannan saurare da kuka bani.
على حسن الاستماع.
Ai ku zazzauna, kowa ya zauna, ku zazzauna. Ina gode muku bisa wannan kyakkyawan saurare da kuka bani.
أدعو لكم الله.
Ina yi muku addu'a, ina roƙon Allah.
أن يجعلنا وإياكم من أهل السعادة في الدنيا
Allah ya sanya muna daga cikin wanda suka samu arziki na rabo a duniya da lahira.
ويرزقنا العاقبة في الدنيا.
Allah ya azurta mu da kyakkyawan makoma a duniya da lahira.
ويحفظنا ويحفظ أولادنا.
Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye ƴaƴayenmu.
نعم. الله يبارك فيكم.
Allah ya muku albarka, in ji Shehu Ibrahim.
ويبارك في أعمالكم.
Allah ya yi albarka a cikin ayyukanku.
ويبارك في أولادكم.
Allah ya yi albarka a cikin ƴaƴayenku.
ويبارك في أموالكم.
Allah ya yi albarka a cikin dukiyoyinku.
ويبارك في أرضكم.
Allah ya yi albarka a ƙasarku.
ويبارك في مهامكم.
Allah ya yi albarka a sana'o'inku.
ويبارك في كل ما رزقكم.
Allah ya yi muku albarka a duk abin da Allah ya baku a hannunku.
الله يرزقنا أولادا كثيرين.
Allah ka ba mu ‘ya'ya masu yawa, in ji Shehu Ibrahim.
ومالا كثيرا.
Kuma ka ba mu dukiya mai yawa.
ويبارك في كل ما أعطاكم.
Sannan Allah ya yi albarka cikin abin da ya baku.
ويجعلكم من عباد الله الذين يتحابون في الله.
Sannan kuma ina roƙon Allah ya sanya ku cikin masu soyayya dan Allah. Dan Allah.
من ليس في قلوبهم غل ولا حسد لأحد.
Irin mutanen da babu hassada, babu ƙyashi, babu ƙiyayya a cikin zukatansu. Ɗaya ya riƙa jin ɗaya kamar ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya suka fito. Allah ya sa ku zama haka.
Amin.
Kuma da haka ahalin lahi suke wallahi. Shi yasa ma zaka ji ana cewa ƴan faila mu ahali ne ai. Za a ce wani ai ahali ne. Me ake nufi ahali? Uwa ɗaya uba ɗaya. Ai shi ne ahali. Yanzu magana ahali ma fa ta tashi. Ko in ta ba ai. A ce wani ahali ne ai an daina. Ta ma yi nisa saboda alamar zumuncin da soyayya babu ita. Imanin da yaƙinin da ake da shi na Allah da soyayyar da ake da ita yanzu babu. Kowa ta kansa yake. Da an mutum an ce wannan in kai ahali ne, wai wane nasaban afdalu min nasabin abawai, wane dangantaka uwa da uba. Amma yanzu ba da an kauce guri za ka wuce ka hoton Shehu Ibrahim a gurin ba shi kenan ka samu ahali. To yanzu ina mala sai dai zaton kurin ina abu. Wallahi sai mun dawo mun gyara, sai mun dawo mun gyara.
الرسول
Yasa ina muku addu'a Allah ya sa ku zamo ahali na ƙwarai wanda za ku zamanto ɗan uwan juna.
الرسول الكريم على جلالة قدره
Ka ga dai manzo Allah sallama a bisa kadarin girman kadarinsa da darajarsa ya kasance yana faɗa wa sahabbansa:
كان يقول: لا يبلغني أحد عن أحد شيئا قبيحا.
Kada wani ya kawo min gulman wani a cikin ku. Annabi yake ga sahabbai, kada wani ya ɗauko zancen wani ya kawo mu.
أنا أريد أن أخرج منكم سليم القلب.
So nake kawai na fito kowa in kalle shi salin alin, mai kubutacciyar zuciya. Amma yanzu mun ɓaci, kawai kana zaune so kake a kama gulman wani, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Wannan abin kake buƙata, wannan abin kake so a rayuwarka. Ya subhanallah, ai ko an haɗu da mummunan asara.
An haɗu da mummunan makoma.
الله يقول في القرآن الكريم:
Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani:
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Ranar da in an je an haɗu a gaban Allah, dukiyarka da 'ya'yanka da abin da ka tara ba zai maka rana ba. Duk abin da kake ji ka mallaka a duniya ba zai rana ba. Me zai maka rana? Me ka je wa Allah da shi a zuciyarka? Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila walakin yanzuru ila To ita Allah zai kalla.
قلوبكم.
Da haka kowa tsaftace zuciyarsa, in ji Shehu Ibrahim.
قلب ليس فيه غل ولا حسد لأحد.
Zuciyar da babu gilli a ciki, ba haƙon wani, ba hasadan wani, ba ƙyashin wani, ba mugunta ga wani. Kawai ka zama wata salimul kalbi. Kai ka sani ma a ma asabaka lam yakul li khati'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Rufi'atul aqlam wa jaffat suhuf. Wallahi sai ka huta wa rayuwarka. Wanda ya isa baka ko ya hana ka.
نعم.
An gama. To da sai ka huta, sai zama baka da abokin gaba, sai zama baka da wanda za ka yi haƙo. In ka ga ka samu ba kawai dawa ba rabon ka wani. In ka samu wai bahaushe ce rabon kwaɗo baya hawa, kawai ya hau ya sako, sai ya sako.
جلس الرسول يوما في مسجده وقال:
Shehu Ibrahim ya ce manzo Allah ya taɓa zama a masallacinsa wata rana, sai yake cewa:
يدخل من هذا الباب رجل يدخل الجنة.
Yanzu nan wani zai shigo ta nan ƙofar, ɗan aljanna ne wanda zai shigo yanzu.
نعم. الناس كلهم ينظرون إلى الباب.
Haba, ba sai kallo ya koma kan ƙofa ba, za a ga ɗan aljanna a duniya. Kowa ya koma yana kallon aljanna, ko ana kallon bakin ƙofa.
فدخل عبد الله بن سلام.
Sai ga Abdullahi bin Salamin ya shigo.
فتلقاه الصحابة.
Sai sahabbai aka tashi ana yi masa barka, sannu da zuwa ɗan aljanna, muna taya ka murna. Ai su sun san wajabat wallahi.
نعم.
Tun da annabi ya faɗa ta tabbata.
سألوه: أي عمل تعمل؟
Sai ka ce to a'a, Abdullahi bin Salamin, me kake yi har annabi ya ba da wannan shaida a kanka?
قال الرسول: إنك من أهل الجنة.
Annabi ya ce mana kai kana cikin mutan aljanna.
قال لهم: ليس بصلاة كثيرة.
Sai ya ce da su: Wallahi ni ba mai yawan yin sallah ne ta nafila da yawa ba.
ولا بصيام.
Ban yawaita yin azumi da yawa ba.
ولكنني إذا أصبحت أنوي ألا أجعل لأحد في قلبي غلا.
Kawai in na wayi gari da safe kan na fito, ina ƙudurcewa a zuciyata ban taɓa jin, a zuciyata ban taɓa ganin akwai wanda nake ƙullinsa a cikin zuciyata yau na wayi gari da shi ba.
نعم.
Wannan ita ce ɗabi'ata. Ban taɓa ba in wayi gari in ji ina haƙon wani a zuciyata. Wannan ita ce ɗabi'ata, ni ita na san na riƙe, ita ce jalabi na, ita ce dafa'ina.
نعم.
Idan da abin da Allah ya mun wannan alkunya, to wannan ce.
نعم. وإذا أمسيت أنوي أن لا أجعل غلا لأحد في قلبي حتى أصبح.
Ka ji ko? Kuma in yamma ta yi ina yi niyya aka a zuciyata ba zan taɓa ƙullata wani da sharri ba har garin Allah ya waye. Wannan shine ɗabi'ata, safa da rana haka nake yi.
ولا أذكر أحد بقبيح حتى أصبح هكذا مدة حياتي.
Kuma ba na taɓa yadda ina faɗin laifukan wani har garin Allah ya waye. Ni haka na ɗauka rayuwata. Ban yadda in je in sa tsegumin wani ba.
نعم.
Ban yadda in zo in kawo yarfan wani ba.
نعم.
Ban yadda in kawo tsegumin wani ba. Ni haka na ƙaddara rayuwata.
قالوا: بهذا وجبت لك الجنة.
Sai abai da kansu ka ce to wannan ce ta sa annabi ya ce kai dan aljanna ne. Wannan ce ta sa annabi ya ce kai dan aljanna ne. Dan Allah ne yasa ba za mu ɗauki wannan ba. Yanzu wani sai ya kulle ka a zuciyarsa sama da shekara, wani sai ya kulle ka har tsawon rayuwa, har kullum in kai wani abu zai ce dama ina ciki da kai. Wal yazu billah. Ka ji aljanna annabi ya bayar saboda irin wannan ɗabi'a. Mutum baya kullatar wani da sharri a zuci, baya neman sharri ga wani, baya haƙon ya ga wani abu mummuna ya samu wani, zuciyarsa fes take. Wata rana Maulana Shehu Ibrahim
رضي الله تعالى عنه.
an ce masa wani daga cikin maƙiyansa, gagarumin maƙiyansa ya mutu. Aka zo aka gaya masa, wanda ya zo irin abujan nan yana rawar jiki can, alhamdulillah, wane an bakunci lahira kuma. Sai Shehu Ibrahim sun kui da kansa, ya ce ya ɗauki lokaci, ya ɗauki lokaci, sai ya ɗago. Sura ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Sai aka ce a Shehu lafiya? Ka ce alhamdulillah. Ya ce sanda kuka gaya min ya mutu, da na sunkuya Zuciyata na tambaya tun daga farkon zuciyar har ƙarshe, daga iya mu'amalar da yake yi da ni, akwai ranar da na taɓa jin wannan abin a cikin zuciyata zuwa yanzu da aka gaya mun ya mutu? Na taɓa ƙullatarsa a zuciyata, ko wani abu da ya yi min na ji na ƙullace shi a zuciyata tun daga yake da shi? Na duba birnin zuciyata kan babu. Sai na ce to yanzu ga wata tambayar, yanzu da aka ce ya mutu, zuciyata ta ji daɗi, ta yi farin ciki ko ba ta yi ba? Ya ce sai na ji zuciyata ko gezau ba ta yi farin ciki da mutuwarsa ba. Ya ce shi na ɗago da ne ya ce alhamdulillah. Ba wai ya mutu ya yi asarar maƙiyinsa ya ragu ba, ba ita ce ta sa shi alhamdulillah ba. Ya caje zuciyarsa ne, ba shi da kulli akan wannan maƙiyin nasa. Ba shi da kulli akan wannan maƙiyin nasa. Aba alade.
الرسول يقول
Shi yasa Annabi sallama yana cewa
من أتى الجماعة وفرحوا به جميعا
duk wanda kaga ya zo wajen mutane, mutane suna alfahari da shi gaba ɗaya, mutane ana faran-faran da shi, maraba, sanda zuwa, sanda zuwa, maraba, ana masa alfa, ana jin daɗin zuwansa wajen.
مرحبا فهذا له عند الله كذلك.
To wannan ma a gurin Allah fa yana da wannan martabas.
Na'am.
Kada kaga ana martaba shi, ana girmama shi, kace wallahi bai isa ba, bai isa ba. Wani ya girmama shi, ba za mu girmama shi, bai isa ba wallahi. A'a, Allah ne ya girmama shi ta cikin wannan bayin, kai ma girmama shi. Baka ga sifan masoyinka annabi Muhammadu ya kurimu karima kullu qaumin ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
In mutum ya zo ma a cikin mutane ya daraja, annabi har miƙe masa yake. In wani sayyidukum, annabi sai ya miƙe dan wani ce ku tashi ga shugaban ku nan ya zo. Sai ya tashi ya tarbe shi, ya ba shi gurin zama, har ma ya cire mayafinsa ya shimfiɗa masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basaqal Mustafa min rida'in ayi fadalin hawahu zakar rida'u. Har mayafi zai cire shimfiɗa wa mutum saboda girmamawa. Kamar kai yanzu kana kan dabar, kana kan da duma ko buzu, a ce ba ba ka tashi ka ba shi wannan buzun ko ka shimfiɗa masa. Ɗabi'a ce irin ta manzon Allah. Amma mu yanzu wani so yake ya gawa ake girmamawa sai ya wulaƙanta shi. Ƙoƙarinsa kawai yadda zai keta wannan mai mutuncin mutunci. Akwai waɗansu a cikin mutane wanda ita ce ɗabi'arsu. To ko dai banza kaga ubanka ya durƙusa wa wani, ai ba sai an ce durƙusa masa ba. Ba sai an ce durƙusawa wani ba. Kawai kaga babanka ya durƙusa masa, ai ba sai an ce durƙusa masa ba. Amma banda ƴaƴan yanzu, banda ƴaƴan yanzu. Allah ya sauƙi.
Amin.
Ya sa muna da aiki da yawa na tarbiyya akan mu. Muna da aiki da yawa na tarbiyya akan mu. Da ba babanka ba babanka ba, wan babanka in ya zo gidanku ya magana, da babanka da uwarka da kowa ba wanda ya sai tanka magana. Kanin wan ubanka kawai ya shigo gida ya ce ina wane, wallahi na sake jin wannan magana sai na fita, magana ta mutu. An daina, wallahi an daina. Bare wai a ce magana ta tafi wajen mai unguwa, wai ce mai unguwa ya ce kaza, ko a ce wakili zuwa wajen mu da yake muna da wakilin gabas, wakilin kudu, ko a ce ai wakili ya ba da sanarwa. Inna lillahi wa inna ilaihi, abun ya girmama. Yaushe? To yanzu ba, yanzu ba. Wallahi muna da aiki na tarbiyya da yawa akan mu. Muna da aiki na tarbiyya da yawa akan mu. Mun bar baƙin al'adu sun shiga cikin al'umma, sun lalata al'ummar gaba ɗaya. So da ka koya zama ɗan kansa. Wanka bai isa da kai ba ma bari ƴaƴanka. Kai ma bai isa da kai ba bari ƴaƴanka. Subhanallah. Haka muna da aiki ƙwarai.
ومن دخل على الجماعة وكلهم غاضب عليه.
Haka kuma duk wanda ya zo wajen mutane kowa na tsantsani da shi saboda gudun sharrinsa, ƙasan wani mai sharri ne, bari in kama jikina da shi. Ni ba na shiga harkarsa, ba na shiga hudar wani, yana tsantsani, ana tsantsan tsantsan da irin wannan.
ويلعنونه. ويلعنونه.
Kaji mutane suna yawan la'antarsa.
وهو عند الله كذلك.
To wannan a gurin Allah ma haka abin yake. Wal iyazu billahi. A gurin Allah ma haka yake.
وأنتم شهداء الله.
Dan ku mutane fa ku ne wakilan Allah.
وأنتم أقلام الحق.
Ku ne alƙalamin gaskiya na Allah. In ku ba da shaida ta tabbata.
كل ما تشهدون في الناس فهذا هو الذي له عند الله.
Duk wani abu da kuke shaidawa wani wajen mutane, kuna ji mutane suna faɗa, to wallahi shine abin da yake shaida a gurin Allah.
To da ka kiyayi shaidar da za a maka bayan ka tashi daga gurin mutane, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. In ka ji ana faɗin abu mai kyau a kanka, kunnen ka ya jiyo maka, annabi ya ce ci gaba da wannan aikin, dora. In ka ji an bari mummunan abu a kanka, in ka tashi daga wurin su, idan kunta min Indiya, annabi ke ka kiyayi wannan abu, ba shi da kyau. Kai ba wai gaba za ka yi da mutanen ko kai ta rigima da su ba, yi ƙoƙari ka gyara ɗabi'a ka ce ba mai kyau ba.
وحسنوا أخلاقكم وأقوالكم مع كل إنسان.
Ka ji ba, sai Ibrahim ya ce ku kyautata halinku, ku kyautata ɗabi'o'inku da maganganunku tare da kowane mutum.
بارا كان أو فاجرا.
Mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, babu ruwanka. Kai a gunka baka san mutumin banza ba ne, kawai mutumin kirki ne, ko ma me yake yi mutumin kirki ne, ba ruwanka da abin da yake aikatawa. Ɗaukar shi mutumin kirki, ɗaukar shi mutumin kirki, shikenan, saboda a matsayinsa na ɗan adam.
لا يكون فاجرا أقبح من فرعون.
Ai babu wani fajiri da ya fi muni daga Fir'auna.
الذي كفر بالله.
Wadda an rububiyata.
وادعى الربوبية.
Wanda ya butulce wa Allah, ya yi da'awar shi ma Allah ne.
ولا يكون أحدا أجل قدرا من موسى عليه السلام وهارون.
Kuma babu wani mutumin kirki yanzu a wannan zamanin da zai zamanto ya yi girma na daraja irin ta Annabi Musa. Babu wani mutumin kirki da aka ƙawata shi da Annabi Musa a yanzu.
قال وهارون.
Da shi da Annabi Haruna.
قال الله لهما.
Allah tabaraka ta'ala yana faɗa da Annabi Musa ga Annabi Haruna.
لما أرسلهما إلى فرعون.
Lokacin da Allah ya aike su wajen Fir'auna.
وقولا له قولا لينا.
Sai Allah ya ce da shi, in kun je ku gaya wa Fir'auna magana mai daɗi, ƙaulan layyina, ku faɗa masa magana mai daɗi, la'allahu ya tazakara aw yakhsha. Wataƙila in kun gaya masa magana nan mai daɗi ya samu nutsuwa ga Allah, ya yarda da Allah. Haka ba Allah ya gaya musu su gaya wa Fir'auna, kar su masa gatse gatse. Dan kaga mutum fajiri ne, kaga mutum dan giya ne, kaga mutum yana aikata alfasha, ka ce ba za ka je ka hakke masa, wa ya sa ka?
نعم.
Sai Allah ya canja shi daga wannan ɗabi'ar ya mai da kai. Kai ko ɗabi'ar da kake nagartacciya sai Allah ya mai da kai ita. Ba mun karanta wa Musulun ba?
نعم.
Manzo sallama yana cewa ba wanda zai kyamaci wani ya aibata shi yana tozarta shi akan wata mummunar ɗabi'a da yake aikatawa a rayuwarsa, wallahi ba za ka mutu ba sai Allah ya jarrabe ka da wannan ɗabi'a. So da ka kiyaye, ka ga mutum yana alfasha ka dinga yaɗa shi, kana yi ta WhatsApp ne ko a Facebook ne kana watsa shi, ko a TikTok ne kana jefawa, to ka kiyaya, ana nan Allah zai banka da asirinka. Sai a wayi gari kawai kaddara sai Allah ya keto maka wannan ɗabi'a sai ka yi ta, kuma kai ma a kama ka, kuma a tona maka asiri.
إنا لله وإنا إليه
Shi yasa da zarar ka ga mutum yana yin wani abu, to lulluɓe kai, rufe ka, kauce kauce, ka nema masa shiriya a gurin Allah, ba ka zo ka dinga yaɗa shi da ita ba.
نعم. وإن كان موسى مع جلالة قدره.
In dai Annabi Musa tare da girman kadarinsa, in ji Shehu Ibrahim,
يأمره أن يتأدب.
Allah ya umarce shi yayi sannu sannu ga Fir'auna, ya tausasa wa Fir'auna zance.
ويلين الكلام. مع هذا الفاجر.
Tare da wannan fajirin da ya yi da'awar rububiyya.
وأولى نحن.
To wanda suka cancanta su tausasa wa mutane lafazi mu ne. Duk fajircin mutum ka nuna cewa ai mutumin kirki ne. A ba irin yadda Sidi Abdul Qadir wa innan mutanen da suke barayi da suka zo wajensa, sun zo da niyyar a zo a yi fashi a yi sata. ‘Yan fashi ne suka yo shiga kamar mutanen kirki, suka zo kawai an ce an kawo shehi wata hadiya ta gwalagwalai da dinarai, sai suka zo da niyyar wai za su yi sata. To suna zuwa shehi Sidi Abdul Qadir ya gansu, la ilaha illallah, kai a fito ga waliyan Allah sun zo.
نعم.
Ga wasu waliyai Allah ya kawo mana. Suka yi alwala, ruwan alwala su yau Tijjani ce da araba a sha. Duk marasa lafiyar da suka sha sai da suka warke. Ya ce to dan Allah ka kuma garin nan ku yi mana addu'a, Allah ya ba mu nutsuwa a zuciyarmu. Kawai sai suka fashe da kuka. Ya ce mu ga ba waliyai ba ne, mu ba waliyai ba ne, wallahi sata ce ta kame. Ce mu ba ga haka ba, mu Allah muka gani a tare da ku kawai, wannan shiga ta mutanen Allah ce. Shikenan kawai sai kowa ya narke kuma ya ma zama zakir malam.
Madalla.
Kenan magana ta ƙare. Haka bayan Allah suke. Zannu bil mu'minina khair. Ahasinukum akhlaqa.
أحسنوا عبادتكم.
Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce ku kyautata ibadar.
أحسنوا أخلاقكم.
Ku kyautata halayyarku.
يعطيكم الله خير الدنيا والآخرة.
Wallahi in kun yi wa'annan abubuwan, Allah zai ba ku alherin duniya da lahira. Gausi ne da yake gaya mana wannan kalma. A kyautata ibada, a kyautata halayya. Yaya kana batujja ne su biyu kuma a dinga aibata ka da wasu miyagun halaye? Ka sauke daga layi, ka hau shalda, in ji yara ko suna ka sauka shalda. Ai su biyun an ganka, allazina izaru zakarallah, ana ganin ka za a ga lamarin Allah tare da kai. Amma mutum ya ganka kai Allah ya da su kaza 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 kaza, ai dan baka siffanta da haka ba ne. Ah, Allah ya ji kan Yusuf Maitama Sule, dan masanin Kano, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, da ya kalli Halifa Muhammadu Sanusi, gawarsa sai da ta tsorata shi.
آمين.
Yace na rantse da Allah da ya mutu ba sarki ne.
La ilaha illallah.
Da ya kalle shi ya ce wallahi sai da ya ji, ya ce yadda ka san zai mun magana da kan tsawa da ya saba. Yace wallahi da ya mutu ba sarki ne. Ai haka mutanen Allah su kawai in an ganka an tuna Allah kawai, lamarin Allah ake kallo a tare da kai. Amma mutum ya san kai abokin birninsa ne na kaza, abokin kaza ne, abokin kaza ne, abokin cin mushensa ne ma. Ba haka ake cewa wani abokin cin mushe na ne? Eh, wato nan in ya zaga yana da wannan sifar, in ya zaga nan kuma yana da wannan sifar. Aba muzabzabi da bainan zalika la ilaha ula'i. Aba akarmaka Allah, tsaya kawai inda kake.
نعم.
San ka akan sana'arka da aikinka kawai, ka yi naka a wannan ɓangaren. Yasa Gausi ya ce mana ku kyautata ɗabi'arku, ku kyautata ibada. A san ka mai ibada ne, mai ibada a fagen ibada ne kan kai kan ba za a wasa. A fagen mu'amala da halayya da ɗabi'a ba a wasa, daidai gwargwadon abin da za ka iya yi, Allah ya baka kana iyawa. Amma a same ka baka da kyakkyawar ɗabi'a, duk mutum ya kai wallahi sai ya cuce ka. Kakkai kakka je, a wallahi cutar yaudarar ka zai in a wallahi ba zai maka ba. Kada wani maƙaryaci ne, wani mayaudari ne, a baka cika na Allah ba, ka cika na Allah ba. Mu ga abin da ake mana wasiya da shi.
يعطيكم الله خير الدنيا والآخرة.
Eh. In kun kyautata ɗabi'arku da ibadarku, Allah zai baku alherin duniya da lahira.
يعطيكم الله خير الدنيا. السلام عليكم ورحمة الله.
Shehu Ibrahim ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
وإني أشكركم.
Kuma duk da haka ina gode muku masoya manzan Allah.
أشكر أهل كدونا.
Ina gode wa mutanen Kaduna. Ka ji wasiƙar tamu ce.
على نعم.
A nan aka yi ta a Najeriya. Duk wannan bayanan Shehu Ibrahim da ka yi shi a zama ɗaya, muka gashi sai da muka raba shi zama biyu a sama da awa 3, kowanne a sama da awa 3. To shi a zama ɗaya kuma da ka yake gaya mutane wannan. Kai in ba ruhaniya rabbaniya ruhi ilahi, yaushe za a yi wannan abu? Ka ji magana kamar yanzu da kai ake, ta jiya ce, ta yau ce, kuma ta gobe ce.
إن شاء الله.
Nan da shekara 50 aka ƙara ɗauko ta, sai ka ji ta kamar da sannan ake magana. Har zamanin nan da muke cikin sai Shehu Ibrahim ya ba mu labarin sa. Za mu yi zaɓe da kanmu, za mu zo mu shiga bala'i da kanmu, za mu ga kaza da kanmu, mu muka yi wa kanmu, duk sai da ya ba mu labari. Ya ce to ina gode muku, ina gode wa mutanen Kaduna a bisa wannan tara da suka yi min, Da wannan maraba da suka yi min, Da wannan tarba da aka yi min, Da wannan soyayya da na ga kun yi min ita.
على هذا الاستقبال. وهذه الحفاوة. وحسن الضيافة. والمحبة. أشكركم جميعا شعبا.
Ina gode muku wayannan matasa.
وحكومة.
Ina gode wa hukumar nan ta Kaduna.
ورئيسا.
Ina gode wa shugaban Kaduna.
أشكركم جميعا.
Ina gode muku gaba ɗaya.
وأدعو الله لهم.
Ina yin addu'a ga waɗannan shugabanni.
وأحبهم جميعا.
Kuma wallahi ku shaida ina son ku gaba ɗaya.
كما يحبونني.
Kamar yadda ni ma kuke so na.
وعلى وجه الخصوص.
Amma a keɓance.
المسلمون منهم.
Ina nufin musulmai na Kaduna.
مع أنهم كلهم أحبابي.
Tare da cewa ma duk wanda yake Kaduna ni masoyina ne.
وأنا كثير ما أقول.
Na
وأنا كثيرا ما أقول.
Ni ma da yawa nakan ce.
إنني واحد من أهل نيجيريا.
Ku shaida ni ma ɗan Najeriya ne, in ji Shehu Ibrahim. Ku shaida ni ma ɗan Najeriya ne.
وكلما جئتكم يظهر ذلك.
Kuma duk ran da na zo muku za ku gane haka. Ai irin kayan kuma nake sawa.
نعم.
Shehu Ibrahim ya koya fa in zai je gari irin kayan gari nake sawa. Shi yasa duk yanzu ma 'yan siyasan nan a nan suka koya.
In za a zo yaƙin kamfen sai ga an sa me irin shigar garin ake yi. Ita ce yadda Shehu Ibrahim yake yi.
وكل بلد جئته وجدت هذا فيه.
Duk garin da naje, duk garin da naje muku,
وجدت هذا فيه.
Wallahi zan sami irin wannan tarba a cikinsa.
كانو.
Haka na gani a Kano.
جوس.
Haka na gani a Jos.
زاريا.
Haka na gani a Zaria.
وكدونا.
Ta ji hadda masu cin doya, hadda garin yan doya, wai hadda mutanen Zaria ma. To ba zazzage in ba doya ba mai sani. Ka ba shi doya kurum shi ka gama da bazazzage.
كلما أحضر إلى بلاد
Ila baladin ila Najeriya, Shehu ya ce duk ran da na zo wani gari a Najeriya, Sai in ji ni kamar a cikin gidana nake.
أجد نفسي في بيتي. وبين أهلي.
Kamar a cikin iyalina nake.
بل في بيت خير من بيت بل في بيت خير من بيتي.
Kai ni ma in na zo Najeriya sai in ji ya ma fi gidana da garina.
وأهل خير من أهلي.
Kai, wa'annan mutanen ahalin kirki ne kuma nawa ne wallahi.
وذلك مكتوب عند الله تبارك وتعالى.
To wannan ba abin da ne muku shaida haka yake a gurin Allah. Ko mutanen kirki ne. Saboda kada in ji wani abu na rashin kirki a wajen ku.
وأشهد نعم.
Mutanen kirki ne, a haka na san ku.
وأشهد على ذلك.
Kuma ni ne shaida ne akan haka, ban ga wani mummunan abu a tare da ku ba.
أؤدي تلك الشهادة عند الله تبارك وتعالى.
Kuma wallahi zan ba da wannan shaidar a gaban Allah.
وهو تبارك وتعالى يسأل عن صحبه sa'atan wahida.
Eh, sa'atan wahida, Allah zai tambayi waɗanda suke tare da shi a sa'a guda.
ومن صحب أهل الله ساعة واحدة ينفعه ذلك.
Wahidatan yanfa'uhu zalika, wanda duk ya abotakanci ahalin Allah sa'a guda, wannan zaman da su sai ya amfane shi.
وأختم بالحكاية.
Eh, Shehu ya ce to bara in cika muku da wata hikaya.
نعم.
Ka san waliyai ba sa rabo da hikaya.
نعم، حيث كان الأولياء يربون بالحكاية.
Ka san su waliyai sukan yi tarbiyyar mamuridansu ta hanyar ba su hikayoyi da kissoshi.
نعم.
Shine a Hausa ma ake cewa hikayoyin kaifafa zukata. Akwai wasu littattafai muna yara a makarantu da ake koyarwa, irin su Ruwan Bagaja, irin su Magana Jari, irin su Kulɓana Ɓanna Ana Cewa Jaɓa Ce. Wayannan littattafan littattafai ne na hikima da azanci da sanin dabarun rayuwa, da sanin dabarun rayuwa. Akwai na baya-baya wanda Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, Ahali na Allah, Usman Bashir Tofa.
Amin. نعم.
Wasu ba san matsayinsa ba, kawai a mai kuɗi ka san shi. To bara in baka wani abu in kana so ka gane waye shi.
نعم.
Ka ɗauki littafin da ya yi Tunaninka Kamanninka. Wallahi in ba tsarkin zuciya ba, ba wanda zai baka wannan abu. Tsarkin zuciya da goguwa da sufaye shi ya bashi wannan littafin. Wataƙila ba baka da shi. Kana karanta kai kanka wallahi sai kaga kanka a cikinsa. Tunaninka Kamanninka. Baka da shi ma liman?
أكرمك الله.
Na Hausa ne, kana iya karatun Hausa ko sai na Larabci? Da zan ɗauko maka, ya fi shafi 500. Ya fi shafi 500. Ka matsanta mun in ɗauko maka.
إن شاء الله الله.
A hankali za wallahi kana karantawa sai kaga kanka ya kake, yadda zai siffanta komai za ka ji kawai kai ne wannan. Shine Tunaninka Kamanninka, haka yi sunan littafin.
نعم.
To irin wayannan hikayoyi suna kaifafa zukata na bayan Allah.
نعم.
Suna kaifafa zukatan muridi a irin tafiyar da suke cikin suluki. Yadda wani wali ya aiki almajirinsa, akwai shi wannan wali ne ɗan uwana a ƙauye, a yau tana Bacirawa, yana ƙauye ko? Ɗan uwana ne ɗan ƙauye yana Bacirawa.
أكرمك الله.
A to mu muna cikin gari, in mutum zai zo Kurna, ai mu bala'in ɗan ƙauye muke ɗaukarsa, saboda su ne masu yin ado a keke. Ko ka manta lokacin ake ado a keke, wuri ana tana ga wulwul, fitila tana walwalawa, to ga ɗan Kurna nan. Eh, ana ba mugun ba gidaje. To wai a ce wai kuma har ma kawo ta Kurna ka to Rijiyar Lemo, wani ma Rijiyar Lemo wai a Bacirawa da suka ke. Kaga wannan jaza'in Allah ne kuran. Aka kawo ka aka ajiye ka. To iri na ɗan ƙauye, shi kuma wancan yana cikin birni, ana cikin daula. Sai aiki muridin sai ya ce to Allah in ka je, je ka gaishe min da shehi, kuma ka ce Ina gaishe shi.
Na'am.
Shikenan shi ya yi tafiya, ya ɗauka zai je samu wani ƙasaitaccen wali. Ina zai je da gidan wali malam, kawai gida ɗan ɗashe shi, abubuwa kayan alatu na gani na faɗa, shi suna nan tare da malam ana yini ba a ci ba.
Na'am.
Wali ne, mai zanen wali ne ko malam, ko dai roƙo malam ya aiko ni ne a wajen sa ne, ko wani abu shehi yake so a bashi ne. Ana nan ana nan kawai sai ga wannan wali ya dawo, in irin yanzu ne a ce ya da a katuwan mota mana.
Na'am.
Ga hadima yana banga banga, yana fitowa, yana zuwa sai ai ga baki ga baki muna aka fara gaisawa, ana gaisawa, ya ce ai wane ne ya turo ni? Sai ce a a a a a, kai daga wajensa kake? Ya ce Allah sauke. Ce ka gaya masa ya kiyaye Allah kuma ya fitar da duniya daga zuciyarsa. Ka gaya masa, ka ce ina gaishe shi. Kawai sai wuce ya tafiyarsa. Shi sai ga kawai ai an tashi hankalinsa. An ganka cikin wannan daular tsana ka ce wai shehi wai ya kiyaye da duniya. Kana cikin wannan daular ka ce wai shehi ya kiyaye duniya. Shi kenan da ya dawo sai ya kasa faɗa. Ya dawo sai ya kasa yaushe shehi bayani. Ya ce a ba na aike ka kai mun gaisuwa ba. Ya ce a bai baka saƙo ba. Ya ce a, ya ce a ai dole ya sai ya aiko ka. Me ya ce maka? Ya ce ai, ya ce sai ka faɗa. Ya ce wai cewa ya yi ka kiyaye Allah kuma ka fidda duniya a ranka. Sai ya fashe da kuka kawai. Sai ya fashe da kuka. Sai ce Allah ya saka wa ɗan uwana, Allah ya saka masa da alheri. Sai ya gigice wannan muridi. To ya haka abun yake? Sai ya ce masa ai shi duk wannan abun da ka gani Allah ne yake turo masa ba dan yana so ba. Ni kuma a duniya ba sifar da nake so irin sifarsa.
Subhanallah.
Wannan sifar ita nake nema har yanzu a gun Allah. Shi kuma Allah yana bashi yana turowa baya so. Shi yasa yake cewa in kiyaye Allah ko in fidda duniya a raina. A gani muna nan muna ƙauye tare da kai, duniya ta cika zuciyar. Shi kuma yana can birni ga duniyar amma kora ta ake yi. To sai sufaye suna tarbiyantar da muridansu akan hikayoyi. Shehu ya ce bari an ba ku ta hikaya.
مر أبو يزيد البسطامي
Wata rana Abu Yazid al-Bastami ya wuce
ببلدة في سفر.
A wani ƙauye, a wata tafiya tasa da yayi, sai ya wuce wani ƙauye.
فلما كان في وسط البلدة
Da ya zo tsakiyar garin,
سقط صوته الذي كان يزجر به دابته.
yazjiru bihi dabbatahu, sai bulalarsa da yake dukan dokinsa ko dabbarsa sai ta faɗi. Yana tafiya tsakiyar garin irin ya daki dokin sai bulala ta faɗi.
نعم. فأخذه رجل وناوله إياه.
To akwai wani mutum a kusa sai ya ɗauki bulalar sai ya miƙa wa Abu Yazid al-Bastami.
ثم بعد ذلك مات الرجل.
Na'am.
ثم بعد ذلك مات الرجل.
To bayan wani lokaci sai wannan mutumin da ya ɗauki wannan bulala ya miƙa masa, sai Allah ya rasuwarsa ta zo sai ya mutu.
ولم يعمل خيرا قط.
Amma fa bai taɓa yin wani alkhairi ba.
وجاءته ملائكة العذاب فقال لهم:
Sai a mala'ikun azaba suka zo masa sai suke cewa da shi:
أنا واحد من تلاميذ
A ana ai mutanenmu ne, ai namu ne, mutumin da bai aikin alkhairi ba.
من تلامذة أبي يزيد البسطامي.
Eh?
من تلامذة أبي يزيد البسطامي.
Ana sai shi kuma wannan mutum sai ya ce ni ba naku ba ne, dan me zan zama naku? Ni almajirin Yazid Abu Yazid al-Bastami ne fa. Ka ji farin to, ni almajirinsa ne.
وأهل البرزخ كلهم في محل واحد.
Kuma ahalin barzahu gabaki ɗaya ga su a gefe.
فالتفت الملائكة إلى أبي يزيد البسطامي.
Sai mutanen mahallin suka kewayo ana kallon Abu Yazid al-Bastami. Ga alkiyama ta tashi misali, har an tashi alkiyama ana cewa kai Abu Yazid al-Bastami wannan almajirinka ne ko bai taɓa aikin alkhairi ba kuma yana takama da kai?
أحقا هذا من أصحابك؟
Da Allah wannan yana cikin almajiranka Abu Yazid? Wannan yana cikin almajiranka?
قال لا أعرفه.
Abu Yazid al-Bastami ya duba shi ya kalle sai ya ce a ni ban san shi wannan, ni ban san shi ba.
قال الرجل:
Sai wannan mutum ya ce:
يا أبا يزيد،
Haba Abu Yazid, yanzu ka manta ni?
أنسيت لما كنت في سفرك ومررت بالبلد الفلاني؟
Yanzu ka manta rana kaza da kake tafiya ka wuce ta gari kaza?
وسقط صوتك الذي تزجر به دابتك.
Bulalarka ta faɗi na ɗauko bula da kake kora dabbarka da ita. Walaka iyahu rajulun, wani mutum ya ɗauko bulalar ya miƙo maka, ba a yi haka ba?
ولك إياها الرجل. قال أبو يزيد: تذكرت ذلك.
Abu Yazid sai ya ce na tuna, na tuna an yi haka.
قال: أنا ذلك الرجل الذي ناولك إياها.
Sai ya ce ni ne fa wannan mutumin da na miƙa maka wannan bulalar.
قال أبو يزيد.
Sai Abu Yazid Bistami ya ce, To ku ƙyale shi, ku ƙyale shi saboda wannan aikin da ya mun na rana ɗaya.
خلوه.
Ba zan fassara ma'anar Shehu Ibrahim a nan ba. Wannan huɗubar yau shekara 61 da yinta, shekara 61 da Shehu Ibrahim ya yi ta. Allah ya ba mu albarkar Shehu Ibrahim.
Amin.
Na so a ce dan uwa Shehu Malam Alƙasim yana nan, yadda ya mana talhisin wancan lokacin, wannan ma a ce an samu an yi talhisi. To amma na ga gabaramu na Allah dama da hagu, kuma ba makawa kowa ya tsinci abin da zai yi mana guzuri da shi a cikin wannan. Babbar hikimar wannan isar da saƙo na gausun zamani da kuma sanar da mu halinmu na rayuwa da muke a cikinsa, da kuma tsayuwarmu akan wannan ahadi na Allah da manzan Allah. Sannan ko kowa ya samu wani guzuri da zai riƙe a tsakaninsa da Allah, sannan kuma mu ya zama na mun sauke nauyin amana da Allah ya ɗora mana.
الحمد لله.
Wannan bai wuce wannan ba wallahi. Wannan huɗu ba kamar dan mu Shehu Ibrahim ya shirya ta, ba ma kallon wani a cikin ta in ba mu ba, mudubin mu yake haskawa akan kanmu. Shi ya sanya ƴan uwa musulmi masoya manzon Allah, a irin wannan dare malam ya umarni cewa lallai a karanta wannan huɗuba kuma a sanar da ƴan uwa abin da wannan huɗuba ta ƙunsa don samun alkhairin da suke cikinta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka wa Maulana Shehu Ibrahim da alkhairi. Muna roƙon Allah tabaraka wata'ala ya ƙara masa karama.
Amin.
Allah ya ƙara masa kusaci da halarar manzon Allah. Allah ya ƙara masa yadda a cikin tafarkin Allah. Mu kuma Allah ya bar mu a cikin gwadaban su, Allah ya bar mu akan ta a ainihin tsarin su, Allah ya amintar da mu saboda alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Allah mun gode, wannan ita ce hutubar mu ta wannan shekara, za kuma mu ga Allah ya nuna mana baɗi, kuma Allah ya azurta mu da wata huɗuba wadda za mu sake wadda ta ƙara amfanan mu. An dai ji wannan saƙo, to saƙo ne na gausu zamani Maulana Shehu Ibrahim. Muna roƙo Allah ya karɓa abin da muka yi.
Amin.
Allah ya ƙara mana san manzon Allah.
Amin.
Allah ya cika zuciyarmu da shauƙi da begen annabi.
Amin.
Allah ya jarrabe mu da ganin girman manzon Allah.
Amin.
Allah ya amintar da mu, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya yarda da mu, ya yarda da lamarinmu, alfarma sayyidina Rasulullahi.